Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar da kuka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke gayyatan wato matasa wanda suke cikin sana'o'i da harka daban-daban cikin wannan shirin namu domin tattaunawa tare da su. A yau ma muna tare da matashi kuma mawaƙi mai tashi a wannan lokacin, wadda ba kowa ba ne illa face Ahmad Gambo Salman, wadda aka fi sani da Amadi ko kuma Mai Kallabi. Amma masu kallon mu, kafin mu bayyana muku fuskan wannan matashin namu kuma bakon namu, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, za mu daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Wannan matsala ta zama kusan ruwan dare, kashe-kashe ya yi yawa, matsalolin kullum ƙaruwa suke, wasu wuraren ma gara jiya.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya, shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baƙi don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya. Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin dai mu je hutun takaitaccen lokaci, na bayyana ku cewa ina tare da matashi kuma mawaƙi mai tasowa, wato Ahmadi, wadda aka fi sani da wato Mai Kallabi. Barka dai da kasancewa tare da mu.
Barka dai.
To, kamar yadda ka sani, a wannan lokacin ka kasance mawaƙi wadda yake tashi, kuma duk inda mutum ya je zai dinga jin wato waƙoƙinka, kuma yawancin mutane ba kowa ne ya san wato fuskanka ba, amma a zuwan ka nan yanzu ka ba mu daman sanin ko wane ne Amadi. Barka da kasancewa tare da mu.
Yawwa, barka dai.
Da farko dai za mu so ka wa masu kallon mu bayani game da ko wane ne Amadi.
To, da farko masu sauraro, assalamu alaikum. Sunana Ahmad Gambo Salman, wanda aka fi sani da Ahmadi. An haife ni a jihar Kano a wata unguwa da ake kira Ja'oji, duk da yanzu mun tashi daga unguwa. Amma na aka haife ni, na yi firamare na a Kano, na zo na yi secondary na ma still a Kano. Yanzu haka ina university na a Kano, a kwalejin kimiyya da fasaha da take garin Wudil. Ina final year yanzu insha Allah.
To, masha Allah. Haɗa waƙa da kuma karatu ya yake?
A gaskiya kan abin ba daɗi. Akwai ɗan ƙalubale haɗa waƙa da karatu. Amma mun yi ƙoƙari, mun ya zama na cewa komai an bashi lokacinsa, lokacin karatu da kuma lokacin waƙa, insha Allah.
To, shi wakan ka wato karance shi ne ko kuma abu ne wadda ka tashi da sha'awan yinsa?
Gaskiya waƙa zan iya cewa na tsinci kaina a cikin waƙa ta sanadiyan abokanai. A cikin abokanai na akwai waɗanda mawaƙa ne. Kin san idan misali aka ce mutane samari misali suka fara kaiwa wani stage, suka fara girma, kin san kowa da inda suke dosa. Wasu za ki ga ƙwallo ne, wasu Allah ya kiyaye shaye-shaye, wasu doki waye waye, wasu kuma waƙa. So lokacin abokanai na waƙa suke haka, ina bin su, ina raka su studio. So ta dalilin wannan shine ya zama na cewa na samu kaina a cikin waƙa.
Me baka sha'awa har wato ka shiga harkar waƙa?
Eh to, kin san abin da yake faruwa, kafin ma ka shiga waƙan sai ka gano cewa kana da murya.
Ƙwarai da gaske.
Muryan da za ka yi waƙa. So abin da ya faru, ni mutum ne mai irin gwada kiran sallah haka ina yaro. To sanadiyar kiran sallar na haka za ki ga ina yi da ƙarfi. To sai nake irin gwadawa, sai nake gane ina da muryan waƙa. So wata rana kawai dai sai zamana cewa har ta kai ga na gwada. Da na gwada kuma abokaina suka ce a ta yi. To ina ga daga nan shine zan ce na shiga kuma harkar waƙa. Duk da ba akai akai nake ba, kawai dai time to time ne. Dan waƙoƙina ba wani yawa ne da su ba.
To, kamar yadda kai maganan wato waƙoƙinka ba yawa ne gare su ba, to aƙalla waƙoƙi nawa ka yi?
Eh, so far yanzu dai ina ga waƙoƙina za su kai guda 10 ko kuma 11 a taƙaice.
To, ko za ka iya lissafa mana wasu daga cikinsu?
Zan iya lissafowa, amma gaskiya zan iya cewa waƙan nan ta Kallabi ita ce waƙan da na fara yi da Hausa. Yawanci wancan Ingausa ne wanda na haɗa Turanci da Hausa, wanda ya zama na cewa Turancin ma ya fi yawa a ciki. So Kallabi ita ce waƙan da na fara yi ta Hausa, wadda zan iya cewa zallanta yaren Hausa ne a ciki. Dan wancan waƙoƙin akwai wata wadda na kira ta Call Me, akwai waƙan da na yi wa mama, mama. Sannan akwai wata Story, akwai Step in Love, akwai Sorry na haƙuri kenan.
Ƙwarai da gaske.
Da dai sauransu dai.
To, me ya jawo ra'ayinka har kai waƙan wato Kallabi?
Eh, gaskiya abin da ya ja hankalina ne waƙan Kallabi. Kin gani Bahaushe ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma me ake cewa, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. To ina son al'adarmu ta Hausa tun da haka muka taso muka ga iyayenmu suna yi. To na ga kamar an fara manta shigan mu ta Hausawa yawanci kamar mata sun fara caccanjawa. So shine kawai ne tunanin tunda akwai wani abokina shi kullum maganan da yake yi, ya zai a ƙirƙiri waƙan da za ta ja hankali ko ta faɗakar. Ya ce lada za a samu fa kaza kaza kaza.
Ƙwarai da gaske.
So kawai I come up with this idea ta Kallabi.
Ki taimaka ki amsawa. Isamadi.
Mega Mix.
Soyayya na baki ‘yan mata, ki taimaka ki amsawa. Ƙauna ne na baki ‘yar gata, ki taimaka ki amsawa. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. To ki tausaya dan Allah gani, soyayya nake nema kome kin ce zan yi. To ki taimaka dan Allah gani, soyayya nake nema kome kin ce zan yi. Ban dama ce nai suna ba, kuma a cewa kena ni dai. Buri na ki gane cewa ni mai son ki ne. Ban dama ce nai suna ba, kuma a cewa kena ni dai. Buri na ki gane cewa ni mai son ki ne. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. To ki tausaya dan Allah gani, soyayya nake nema kome kin ce zan yi. To ki taimaka dan Allah gani, soyayya nake nema kome kin ce zan yi.
It's that mega producer on the beat. Mega Mix.
Kuma kin ga tun da na yi waƙan Kallabi, za ki ga matan sai sun ɗaura wannan ɗankwali ɗin suke bin waƙa.
Ƙwarai da gaske.
Kin ga tana ya samu wani ɗan cigaba in sha Allah.
Haka ne. Ya ka ji yayin da ka yi waƙan kuma ya amsu sosai a wajen jama'a, musamman ma mata?
Gaskiya na ji daɗi sosai tunda ka yi abu ka ga ana so, dole za ka ji daɗi. Yadda na ga mutane sun karɓi waƙan, ana kiranka a waya, ana maka tura ma saƙonni, dole za ka ji daɗi.
Tunda ka yi abin da ake so. So gaskiya na ji daɗi kuma ina godiya sosai sosai.
Sosai gaskiya, ko a yanar gizo ma yawanci ga mutane an yi bidiyo da waƙan da kuma wasu abubuwa saboda wato yanayin kiɗan da kuma kalaman da aka yi amfani da shi a waƙoƙin.
Tabbas. Wannan haka yake.
To yanzu za mu je ga ƙalubalen da ka fuskanta kafin ka fara wannan waƙan. Wasu irin ƙalubale ka fuskanta kafin ka fara waƙan?
Eh to, ƙalubalen da zan ce na fuskanta a harkan waƙa, kamar yadda na ambata miki a baya, sai dai in ce ƙalubale ta harkan karatu. Tunda kin ga ka haɗa karatu da kuma zancen wata waƙa abu ne daban. Dole akwai challenges a ciki. To sai ka yi ƙoƙari sosai wajen daidaita lokacin da za ka yi waƙa da kuma lokacin karatu. Saboda wani lokacin kin san waƙa idea ne ke zuwan maka. Idan idea ya zo maka, to kuma lokacin nan ya kamata a ce ko kana maybe harkan exams ko karatun jarabawa da sauransu dai. Kuma waƙan zai zo maka a lokacin nan. To gaskiya irin time ɗin nan za ki ga akwai ƙalubale a irin wannan lokacin nan.
Kuma dole ka yi amfani da daman ka wato shigar da shi.
Yauwa, in ba haka ba, yauwa, za ta gudu ne.
Za ka iya manta ƙwarai da gaske. Kamar karatu yake kenan ai. Idan ka yi karatu ba ka yi amfani da shi ba a lokacin za ka ga ya ɓace maka a kai gaba ki ɗaya.
Tabbas. Wallahi wannan haka yake tabbas.
To yanzu za mu je ga wato tambayar mu na gaba game da ƙalubalen da kake fuskanta a yanzu da kake waƙa.
To, ƙalubalen da nake fuskanta yanzu da nake waƙa. A halin da ake ciki yanzu ai zan ce ba ƙalubale nake fuskanta ba, sai dai ci gaba. Ko ba haka ba ne? Duk da dai kan na cika baki, na san cewa dole a komai da kake na rayuwa dole akwai ƙalubale.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu for now gaskiya sai dai muce Alhamdulillah. Ƙalubalen dama da ake samu irin mawaƙa wanda suke tasowa, support ne babu. So kuma kin ga yanzu duk da ma dai ba support, yanzu akwai harka ta social media. In sha Allahu in ka dage Allah ya taimake ka.
Zan so in san a cikin waƙoƙin da ka raira wane waƙa ne ya fi burge ka kuma ka fi jin daɗinsa?
Gaskiya duk waƙoƙin da na rera zan ce kowacce tana burge ni. Tunda ni na yi ba zan kushe ba. Kowacce tana burge ni.
Haka ne. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna tare da fitaccen mawaƙin nan wato Ahmadi. Yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Wannan matsala ta zama kusan ruwan dare, kashe-kashe ya yi yawa, matsalolin kullum ƙaruwa suke, wasu wuraren ma gara jiya.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya, shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baƙi don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya. Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan dai masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da fitaccen mawaƙin nan wato Ahmadi wanda aka fi sani da Mai Kallabi. Barka dai da dawowa.
Yauwa, barka dai.
To yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba game da wato ci gabanka a cikin wannan harkar. Wani irin ci gaba da kuma abubuwan alkhairi ka samu sanadiyan wannan harkar waƙan?
Gaskiya yanzu ana samun ci gaba. Tunda kamar yadda na ambata a baya, duk abin da za ka yi kaga kuma ana bibiyansa, ana so, ka ga wannan ci gaba ne. So ci gaban da zan ce na samu yanzu, people are aware of my,
Ka kasance sananne a harkar waƙa.
Yauwa, yanzu mutane suna sani harkan waƙan da nake yanzu. Kin ga wannan ci gaba ne. Sannan kuma in sha Allahu muna sa ran wani ci gaban zai ci gaba da zuwa in sha Allahu nan gaba.
Insha Allah kuma muna maka fatan alkhairi.
Na gode.
To yanzu za mu kuma game da wato harkar wato waƙa. A wannan lokaci ko kuma in ce a wannan zamani ana yawan fuskantar matsalolin wato satar basira. Me za ka iya ce game da wannan batun?
Gaskiya dai ban taɓa haɗuwa da irin wannan matsalar ba, sai dai kawai matsalar da na san ina samu kamar a ce Yadda sauran mawaƙa 'yan uwana ko masu fim suke facing irin wannan matsalar. A ɗau abunka misali wani ya je ya uploading kafin ma kai ka saka. Tunda na sassamu wannan matsalolin. Waƙa na sai kawai wani ya je ya ɗauka ya uploading kafin kai ka yi uploading da kanka. To kin ga wannan matsala ne. To irin wannan abun muke kira da Allah jama'a ɗan kiyaye, a ɗan tsahirta.
Sosai.
Wanda yayi abu shi ya kamata yayi claiming. Ba wai kawai ka ɗauka ka je ka sa mutum ba daɗi saboda in an duba misali 'yan fim haka suna kashe kuɗi sosai kuma a zo ayi amfani da abun ba daɗi wallahi.
Kuma zufansu ne ƙwarai da gaske. To kowane hanya kake gani ya kamata a bi domin kawar da wannan matsalar satan basira?
Eh to, kin san me ake cewa maso abunka ya fi ka dabara. A kullum idan an gano wani hanyar ma da za a yi tackling still ana ƙara, su ma suna yauwa suna ɓullo da wannan.
Ƙwarai da gaske. Ɓullo da wasu hanya.
Kawai dai mutane dai su ɗan kula su haƙura, su ɗan taimaka su bar wanda yayi abu nashi yayi claiming ko ba haka ba ne tunda kuɗin shi ne da gumin shi. Ya kamata a ɗan dinga kau da kai gaskiya a wannan sabgar.
To yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba game da abin da ya fi burge ka da wannan harkar waƙa.
Abin da ya fi burge ni gaskiya game da wannan harkar ta waƙa, na ga kaman saƙon da nake turawa yana isarwa. To wannan abin yana burge ni. Kin ga dole zan zage dantse wajen tura saƙo mai ma'ana ga mutane.
Ƙwarai da gaske.
So in sha Allah wannan abun na ga yana burge ni sosai.
Kamar yadda ka faɗa, waƙa yana ɗaya daga cikin abin da ake amfani da shi wajen aika wa mutane saƙo kuma yake da amfani kuma mutane ke ɗaukan shi sosai.
Tabbas,
Idan kuma wato sauran mawaƙa su kasance kamar kai, a ce a dinga amfani da waƙoƙi wajen wayar da kan mutane, hakan zai yi kyau sosai.
tabbas. A hakan zai yi kyau tunda ba ni na fara ba, ni ma shigowa ne ƙarami ne a wannan harkar.
Ƙwarai da gaske.
Mutane da yawa manyan mawaƙa sun yi ƙoƙari sosai wajen yaɗa saƙo kuma saƙon yayi amfani.
Ƙwarai da gaske.
Wasu za ki ga ba su shiryu ta wata ɓangaren ba amma ki ga sun shiryu ta nan.
Ta hanyar waƙa.
To wasu yawanci za ki ga waƙoƙi ne masu ke karkatar da su, su bar abin da suke mara kyau. Kin ga already ana yi, ni ma na shigo ne kuma na ɗan taɓuka abin da zan iya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Tabbas.
A cikin manyan mawaƙa, wane ne za ka iya ce ya kasance gwaninka?
Gaskiya a cikin manyan mawaƙa kowa yana play role ɗin shi kuma kowa yana abin da ya kamata.
Mm.
A ɓangaren nan zan iya cewa Aminu Ala, Alan Waƙa kenan. Gaskiya yana burge ni sosai. Idan ina sauraron waƙansa wallahi abin yana mun daɗi saboda kalamansa za ki ga sun sha banban da yawancin mawaƙa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma hakan ya samo asali ne kakata wadda ta haifi mamana yawanci zan ga waƙoƙin Ala tana sauraron waƙoƙin nan tana sonsa sosai. Sosai na taso ina jin waƙoƙin shi. Duk da na san ba mu taɓa haɗuwa da shi ba amma ina fata nan gaba na san in sha Allah za mu haɗu da shi. Ina son waƙoƙin Ala gaskiya.
In sha Allahu. Ina fatan haɗuwanku kuma ina fatan an ganin waƙan da za ku raira kai da shi.
To Allah ya sa.
To a harkar waƙa naka me za ka ce ya fi baka wahala?
Eh to, abin da ya fi bani wahala a harkar waƙa kamar yadda na ambata a baya, haɗawa da karatun shine yake ban wahala a harkar waƙa.
Mm.
Amma ban da wannan ina ga ba abin da yake bani wahala game da harkar waƙa.
To tambayar mu na gaba shine za mu so ka faɗa mana abubuwa uku da ka fi so a rayuwanka.
Abubuwan da na fi so a rayuwata in general kenan.
Mm. Mm.
Abin da na fi so a rayuwata Allah da Manzansa da kuma addinin Musulunci.
Mm.
Kin ga abubuwa uku sun fita.
Ƙwarai da gaske.
Su na fi so a duniya.
Kuma abubuwa uku da ba ka so kuma fa?
Abubuwa uku da ba na so. Gaskiya ba na son ƙarya.
Mm.
Ba na son mutumin da zai zo ya dinga mun ƙarya.
Mm.
Na biyu kuma zan iya cewa ba na so na ga ana downgrading mutane ko da Hausa yauwa ƙasƙantar da mutane.
Mm. Ƙasƙantar da mutum.
Sannan kuma abu na uku ba na son irin munafunci. Gaskiya ba na so.
To cikin abinci wanne za ka ce ka fi so a cikin dukkan abincin da muke da su kuma wanne ka fi yawaita ci?
To an zo wajen abincin da na fi so kawai ni na fi son nama da madara. Shine kawai abin da na fi so.
Ba zai ɓata maka ciki ba?
Ina ciki na mai Kyau ne. In na samu nama da madara to alhamdulillah.
To yayi kyau. To tambayar mu na gaba shine, ya kake ganin wato sana'ar naka ko kuma in ce harkar taka ta waƙa nan da wasu shekaru 5 ko 10 mai zuwa?
Eh to, zan ci gaba da zage dantse. Ina aiki tuƙuru wajen fitar da waƙoƙi masu ma'ana. Kuma na san cewa in sha Allah idan mutane suna karɓa abunka to me za ka kai wani matsayi da ba ka tunani.
Insha Allah.
Kamar yadda sauran mawaƙan suka kakkai, to muma muna fatan haka nan gaba in sha Allah za mu taka wani matsayi.
To muna maka fatan alkhairi kuma muna fatan ka kasance sananne kuma ka samu ci gaba a rayuwarka.
Na gode sosai sosai.
Za mu so wato ka ba wa matasanmu shawara game da muhimmancin sana'a a rayuwa.
Wannan tambaya ce mai kyau. Matasa 'yan uwana, ya kamata ku gane batun harka na waƙa kowace harka ce ma sai da kuɗi, maganan kuɗi ake. To in ba ka da sana'a gaskiya sabgar ba za ta yiwu ba. In dai ba sana'a to ba abin da za a ci. Tunda rashin sana'a ba ƙaramin matsala ba ne. A dage ni kaina ina sana'a.
Ƙwarai da gaske.
Ɗan kasuwa ne ni. Muna da shaguna da muke sayar da kayayyaki, kayayyaki na fenti, kayan furnitures da kayan gine-gine.
To, masha Allah.
Yauwa. In sha Allah.
To masu kallon mu, da fatan musamman ma matasa wanda suke ce muna so mu shiga harkar waƙa, muna so mu shiga harkar kaza, muna so mu shiga harkar kaza. Kamar yadda kuka ji, shi ma Ahmadi yana da ɗan sana'arsa wadda yake yi baya ga waƙan da yake yi.
Tabbas.
Da fatan dai masu kallon mu, musamman ma matasa, za mu daure mu dage domin wato neman na kanmu kuma yin sana'a, kuma mu dage da wato yin sana'a a ko da yaushe. To mun gode Ahmadi da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na zauren matasa.
Na gode sosai sosai.
To masu kallon mu, kamar yadda muka ji, musamman matasa, mun ji shawarar da wato Ahmadi ya bayar game da muhimmancin yin sana'a. Yanzu za mu rufe shirin tare da wato jin waƙan wato Kallabi daga bakin wato mai ita.
Sai na rera kenan.
Ƙwarai da gaske.
To bari na ɗan gutsura kaɗan a ciki.
To.
Ni dai gaskiya kina burge ni in kin sako kallabi kina tafe a hankali. Haka ma ya wadatar.
To ya wadatar, ko nima na ji daɗin waƙa, ina ta kakkaɗa kaina ba gaskiya waƙa yayi, mun gode sosai sosai.
To na gode sosai.
Idan muka sake gayyatan ka za ka zo mana.
In sha Allahu za mu amsa gayyatar ku.
To a ƙarshe me za ka ce wa masu kallon mu kafin mu rufe wannan shirin namu?
To masu kallon mu, ina godiya, ina ƙara godiya bisa ga yadda kuke nuna ƙauna da bibiyar labarukan mu. Na gode sosai. Allah ya saka da alheri. Addu'o'inku kuma muna ƙara godewa a kai. Sai wannan gida naku na Tozali TV, to Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mashi albarka.
Amin summa amin, mun gode. A duka duka dai masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na zauren matasa tare da ni mai gabatarwa Firdaus Musa Nitso da kuma baƙonmu na yau wato Ahmadi wadda aka fi sani da Mai Kallabi. Kuma a madadin ni mai gabatarwa da kuma abokan aiki na wadda suka taimaka don ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku da kuma mai ɗaukar nan wannan shirin, muke cewa musu masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.
Love with the city, I'm in love with the city. I'm talking about Kano, Kano, Kano. I'm in love with the city, I'm in love with the city. Yeah, from Kano, birnin Kano, kada batun giwa muna da Ronaldo. Yeah, I'm from Kano, birnin Kano, ta Dabo tumbin giwa muna da Ronaldo.